Ya tsaya a filinsa ne, a sa lura a ƙara kula, sirrin Allah mayafinsa ne, a sa lura a ƙara kula, aikin kudura a sunansa ne, a sa lura a ƙara kula, mai tafiya a motsinsa ne, a sa lura a ƙara kula, mai ruhi a ruhinsa ne, a sa lura a ƙara kula, mai
Shine kuma takamanmu. Idan ba da shi ba, ina musulunci, ina imanin? Ku da kuke ku ne ulul amri, ina amarin ita a wurin kun ba da Rasulullahi? Idan kuma mu ba za mu kare manzon Allah ba, duk abin da muka kare bayan sana gobe dai za mu mutu. Shine gatan mu a nan, shine gatan mu a gobe kiyama. Mu taho da nufin ko tsinke tsinke a hanya, kuma in Allah da za mu
Nan gashi.
da kawai mu zo goyon baya da kuke da shi kuke ta yi a kai, mu nuna muku namu support ɗin, gudunmawar mu ma da goyon bayan mu bisa abin da kuke, kuma da neman da Allah do annabi a gaggauta tsatsauran mataki wanda ya tabbata a Qur'ani da hadisi ga janibin da ya taba Muhammadu Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kawai shi muke nema. Wa babban faharin mu da waɗanda suke kan gwamnatin dukkaninsu na annabi, dukkaninsu na annabi ne.
Gaskiya.
Wanda aka yi barna a gabansa bai hana ba, shi ma mai barna ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma ta marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika adhaful iman. Mu ba za mu iya da hannu ba, amma da baki gashi mun kwatanta, mun fito gashi gaba ɗayan mu. In ba dan ƙaunar da kyautata zato da muke muku na manzon Allah ba, ba za mu yi tunanin mu zo gaba ɗaya ku mu da fushin mu akan ku. Kanmu muka kawo, ku kanmu muka kawo, kun cancanta mu kawo kukan duniya, dole ku shafe mu. To ina kuma ga kuka an taɓa uban halitta, tsanin kowa, wanda duk mai mulki in bai kare shi ba, wallahi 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 sai Allah ya tuhume shi. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ku ne masu kiwon, mu ne masu kiwo, mu kuke kiwatawa. In dai za a taɓa manzon Allah ai kurum, to me za a taɓa kuma ai magana? Wannan shine kawai makasudin.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri. Na'am.
Farko dai ina cewa wannan abin da ya faru
Sai da takardar za a sa mata hannu.
ya sa mana
Za ta yage in ba zai yi.
Daura daura.
Samu wata
Wannan mai sauƙi.
Bala ice bala ya gama.
Wannan abin da ya faru ta shiga duk musulmi a Kano da duniya. Kuma kamar yadda aka sani, duk nahiyar da aka taɓa ma'aikin Allah, musulmi a ko'ina suke a duniya suna motsawa, ana jin amansu, ana ganin su. Wani abin da ya faru abin takaici ne mai yawan gaske kuma mai ban mamaki fiye da tunani, saboda ya bullo ta wani janibi da ba ma yi tsammanin ko da wasa za a ji wani abu. Alhamdulillahi, wannan abin ya shafa hukuma ta fara ɗaukar mataki. Kuma yau Allah ne san me Allah ya shirya. Yau ɗin nan da safe, tun jiya da to yau da safe zan ce tun jiya da asuba ne aka magana. Da girma gwamna ya ba da umarni cewa sarki ya ba da umarni duk limamai su yi huɗuba kan wannan abin takaici da ya faru. Kuma ya ba da umarni cewa mai martaba sarki ya tara 'yan jarida a yi magana da su don jan hankalin 'yan uwa musulmi a faɗin wannan jihar ta. A yi tir da wannan abin da ya faru, kuma a tabbatar da musulmi cewa hukuma gwamnati tana nan tana ɗaukar matakin da ya dace akan wanda suka yi wannan abu. Kuma ba za a bari a ci gaba da samun wani abu irin wannan ba, gwargwadon abin da Allah ya sa yana cikin ikon da gwamnati take da shi. Sharif, wani abin da ya faru da abin da ke faruwa yanzu a kowane gari, kowace nahiya ta duniya aka ce an taɓa alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi kowane iri wajibinsa ne, ba wai sai ya zaɓi haka ba, wajibinsa ne ya baƙin ciki kuma ya nuna baƙin cikinsa, kuma mai iko akan abin ya ɗau mataki na gyaran abin da ya
Ina yau limamin?
duniya tun da Allah ya yi ta tana cike da tarihi na jabberan mutane iri iri, kowanne da yadda yake tahowa ya tafi sa. Amma dai alkawarin Allah ba zai tashi akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina ji.
Da kwana ƙarshe Allah kara ma lafiya.
Da safe tun da asuba ne kuma wani abubuwan tun wajen ƙarfe 3. Gwamnati tana nan tana ɗaukar irin nata matakan. Kuma na san mai girma gwamna insha Allah ta'ala zai nemi malamai bayan an bi ta kan fadar mai martaba sarki a ɗaya malamai.